Tashar Kundin Shahara.
Ai dalilin da ya sa na zama Kirista, da farko dai ƙaunar Allah kaɗai ta san haka nan, sabidda ban neme shi ba, ban sa wani ya neme shi ba, ban san ma yadda zan yi addu'a ba, ban iya wani abin da Allah zai ji daɗi na ba, sai ga ni tsindim ta wajen bisharar nan da na ji, na zama cikakken ɗa ga wurin Yesu Almasihu. A yanzu ba wani maganan da na sani, sai dai in yi kuka da tunani akan wanda bai san wannan daɗi ba wanda na samu. Abin da na samu cikin Almasihu ko hanyar nan ta Yesu Almasihu shine, a yanzu na san wane ne Allah, na san wane ne ɗan Allah, kuma na san inda na fito, na san inda zani, kuma ina da dahir a hannuna dangane da ɓangaren ceto kenan. Ba ruwana da wai ko kuma in rabo ne ko kuma sai an da hali da a'a, ina da dahir, wato dahir na shine Yesu Almasihu.
Ga yanda Yesu Almasihu canza rayuwata ta wajen ayyukana da kuma halayena, na ga alamu Yesu ya riga canza rayuwata, domin gaskiya ne da kam ina cikin duhu, ban san hanya ba. Domin da lokacin muna cikin duhu, tun muna irin 'yan yaran nan ma muna bautar gumaka. Kamar idan an fi muna ƙananan yara, iyayenmu lokacin da sun haife mu akan sa mana irin wasu guru su laya haka, wai wannan makari kenan a ganinsu. Yesu a gare ni shine ɗan Allah, maceton dukkan duniyan nan, baya cikin sabo. Wannan shine gaskiyar Yesu Almasihu ɗan Allah ne rayayye. Ina kira ga 'yan uwan waɗanda ba san Yesu Almasihu ɗan Allah ba, su yi ƙoƙari su zo su tuba, su karɓi Yesu Almasihu domin su samu ceton nan nasa, saboda ranar gobe su samu shiga cikin gidan aljanna. Saboda waɗansu suna nan har yanzu suna ta shakka, suna gwagwarmaya a junansu, Yesu ba dan Allah bane, amma mu mun imani, mun gaskanta Yesu ne dan Allah, shine kuma ceton dukkan wani bil'adama wanda ke cikin ƙarƙashin ƙasar nan. Na gane cewar hanyar Yesu Almasihu akwai nasara, akwai farin ciki, akwai murna, kuma hanya ce wacce zan bi ta ta kai ni zuwa gidan tsira.